Ba na tunanin akwai wani ɗan Najeriya da ba zai ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu ba. Duk da dai Bola Ahmed Tinubu nasararsa nasarar mu ce, amma ya kamata in ƙara dawowa jihar Kaduna domin ina so in wayar da kan al'ummar jihar Kaduna cewa Malam Uba Sani shine gwamnan da ya kamata a ce idan bayan an gama takwas ana ƙara yin wata takwas, to ina yi imani da al'ummar jihar Kaduna za su ƙara zaɓar Uba Sani ya yi huɗu, ya ƙara yin huɗu, ya ƙara yin huɗu. Na zo ne domin na wayar da kan al'umma wanda na yi program yau kwana 3 ne ko shekaran jiya game da balaraban gwamna, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. Su al'umma suna ta yi mun comment a page ɗina, sun je gidan jaridar da na yi program suna ta comment ɗin cewa wani aiki ne aikin da Malam Uba Sani ya yi a jihar Kaduna har da za a fito ana tallata shi. So abin da ya sa zan musu uzuri shine duk wanda yake shiga jihar Kaduna bai zai iya fitowa media ko ya fito ya challenging ɗin Malam Uba Sani a jihar Kaduna ba, wai ya ce wani aiki Malam Uba Sani a jihar Kaduna ba. Domin idan ka kalli jihar Kaduna tun da take, ba a taɓa samun gwamna wanda yake gina al'umma, yake son ci gaban al'umma kamar Malam Uba Sani ba. Tun da ake mulkin jihar Kaduna, mu mun san jihar Kaduna tun daga mulkin Yakowa nake ganin su waye suke mulki a jihar Kaduna, amma ba a taɓa samun shugaba wanda yake gina al'umma, yake raya jihar Kaduna ba, babu birni babu ƙauye, kamar Malam Uba Sani ba.
Kana maganar ana raya birane babu birni, kuma abinda mutane suka ce ma wani aiki Uba Sani yayi wa 'yan ga.
To, kamar yadda na yi magana a wancan program ɗin da na shine, na yi magana cewa Malam Uba Sani zuwansa a shekara 2, cikin ikon Allah da jajircewa Malam Uba Sani ya yi ƙoƙari an samu nasara wajen magance matsalar tsaron da ta addabi jihar Kaduna. Sannan zuwan Malam Uba Sani jihar Kaduna ya yi ƙoƙari don inganta da kuma bunƙasa harkar noma a jihar Kaduna ta ɓangaren rabawa manoma kayan noma da raba musu taki. Sannan kuma Malam Uba Sani a cikin shekara 2 zuwansa, Malam Uba Sani shi kaɗai ne wanda ya shiga asibitin jihar Kaduna, ƙauyuka da birane, aka gyaggyara su saboda a inganta lafiya a jihar Kaduna. Idan ka je asibitin Lere Hospital, za ka ga kafin zuwan Malam Uba Sani wannan asibitin kango ne, ba abin da ake a cikinsa. Amma cikin ikon Allah zuwan Malam Uba Sani jihar Kaduna, wannan asibitin na Lere Hospital yanzu an gyara shi ya zama na zamani. Daɗin daɗawa ya kawo ma'aikata cikin wannan asibitin. Bai haƙura a iya nan ba, ya zo ya ƙara yin titi tun daga bakin asibitin har cikin asibitin, kwalta ya shimfiɗa mulmul yadda ka san a titin zuwa Abuja.
Wai iya 'yan garin Lere ne suka zaɓi Uba Sani ne a Kaduna?
Ba iya 'yan garin Lere ba ne, yanzu idan ka tafi yankin su Ikara, duka wannan yankin duk ba inda aikin Uba Sani bai kai ba. Wai ina maka misali da wajen cikin garin Kaduna kenan. Amma idan muka zo ƙwaryar cikin garin Kaduna, Malam Uba Sani shine wanda ya ɗauki ɓangaren kasuwancin jihar Kaduna, wanda wancan tsohon gwamnan ya yi yunƙurin lalata kasuwancin jihar Kaduna. Amma zuwan Malam Uba Sani cikin ikon Allah ya dawo ya farfaɗo da 'yan kasuwar jihar Kaduna, ta gyara musu gurin kasuwancinsu, wanda wancan gwamnan da ya zo ba abin da ya yi ballantana illa rugurgujewa mutane gurin kasuwancinsu.
Yanzu dai ya saita jihar Kaduna, an ɗora ta a saiti bayan an rushe gine-ginen da basu dace ba an gyara su. Kana kuma kana ganin shi wannan gwamna a aikace-aikacen da yake bayan yi wa mai gidansa butulci irin na siyasa, anya kwa za ku kai bantanku a shekarar 2027?
Ai in dai Malam Uba Sani a jihar Kaduna ba zai kai bantarsa ba, zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin na san Tinubu ba zai kai bantarsa ba. Domin nasarar Uba Sani wallahi tallahi nasarar Bola Ahmed Tinubu ce.
Shi yasa kuka sakankance kuka kiwa mutane aiki saboda kuna takama da sama a can din ma?
Ai ba mata, ai Malam Uba Sani duk wanda ya san, wanda ya ga aikin da Malam Uba Sani yake yi, ai baya takama da sama. Kawai Malam Uba Sani mai son ci gaban Bola Ahmed Tinubu ne. Shi yasa tabbatar maka da cewa nasarar Uba Sani ita ce nasarar Bola Ahmed Tinubu, saboda ai Bola Ahmed Tinubu aiki ya zo yi Najeriya. Yanzu tun mulkin 'Yar'Adua ba a samu shugaba wanda yake tafi da Najeriya yadda ya kamata, yake jin kan talakan Najeriya ba kamar Malam Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Ubangiji Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya sa ya yi 4 plus 4. Dama insha Allah addu'a mu ta karɓu, mun san zai yi. Yanzu idan ka ɗauki aikace aikacen da Bola Ahmed Tinubu yake yi a Najeriya, Bola Ahmed Tinubu kafin zuwansa mulkin Najeriya abinci ya riga ya yi tsada, nema yake yafi ƙarfin talaka a Najeriya. Amma Bola Ahmed Tinubu ya zo ya Shiga ya fita don ganin ya saita farashin abincin Najeriya ta yadda talaka zai iya zuwa ya sayo buhu ya ajiye, ta yadda talaka zai iya zuwa ya cefane ingantacce wadatacce ya ajiye a gidansa. Sannan idan ka ɗauki ɓangaren sufuri, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren gina ma'aikatu, ɓangaren tsaro, Malam Bola Ahmed Tinubu ya riga ya yi ƙoƙarin da ba na tunanin akwai wani ɗan Najeriya da ba zai ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu ba. Duk da dai Bola Ahmed Tinubu nasararsa nasarar mu ce, amma ya kamata in ƙara dawowa jihar Kaduna domin ina so in wayar da kan al'ummar jihar Kaduna cewa Malam Uba Sani shine gwamnan da ya kamata a ce idan bayan an gama takwas ana ƙara yin wata takwas, to ina yi imani da al'ummar jihar Kaduna za su ƙara zaɓar Uba Sani ya yi huɗu, ya ƙara yin huɗu, ya ƙara yin huɗu, saboda Malam Uba Sani a jihar Kaduna ya samu gogaggun mashawarta. Malam Uba Sani a jihar Kaduna ya samu mutanen da suke ɗora shi akan seti, abinda wancan gwamnan Malam Nasir El Rufa'i ya rasa a mulkinsa. Amma cikin ikon Allah, Malam Uba Sani yanzu idan ka ɗauki wannan bayar Allah Hajiya Hadiza, Hajiya Sa'a Dogon Bauchi, mace ce wadda duk a Najeriya kowa ya riga ya santa, musamman jihar Kaduna, wanda ta riga ta yi ƙaurin suna wajen ɗora Malam Uba Sani akan hanyar da za a taimaki al'umma. Shin wace hanya ce wanda za a gina al'umma? Yanzu fa Malam Uba Sani shine wanda ya ɗauki ma'aikata sama da mutum 10,000 aka koya musu sana'a, sannan kuma za a zo a ba su jari wanda za su riƙe kansu, wanda ya yi a shekarar ta wuce ta gabata. Yanzu gashi cikin ikon Allah, Hajiya Sa'adar Dogon Bauchi ita ma tana koyi da halin Malam Uba Sani, wanda ta zo take yi kafaɗa da kafaɗa da Malam Uba Sani wajen ganin ta gina al'umma, wajen ganin ta shidimta wa al'umma, wajen ganin ta mai da ɗan talaka wani abu a rayuwa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine al'ummar jihar Kaduna, wannan abin da za mu fara zaƙulo muku aikace-aikacen Malam Uba Sani, muna gaya wa al'ummar duniya cewa ga irin namijin ƙoƙarin da yake yi da irin nasarorin da ya samu a shekara biyunsa. To fa yanzu ne muka sa ɗan ba ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi. Mulkin Malam Uba Sani ba irin mulkin Nasiru El Rufa'i bane, domin Nasiru El Rufa'i ruguza gari ya zo yi, shi kuma Malam Uba Sani gina gari ya zo yi a jihar Kaduna da kuma al'ummar garin jihar Kaduna.